Wallahi, wallahi a wannan karan wajibi, ko yana so, doka ce ta kawo shi, kuma ko yana so ko baya so, wallahi lokacin Tinubu ya ƙare, 2027 sai ya tafi.
Siyasar zamani.
Masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da Sharfaddin Kantin Kwari, mataimaki na musamman kan kafofin yada labarai ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, kuma wanda ke yin takarar shugabancin ƙasar a cikin jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 mai zuwa. Sharfaddin, barka da shigowa.
To, barka dai.
To, abubuwa suna ta wakana, fagen siyasa na ci gaba da ɗaukar ɗumi, ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin ɓangaren hamayya, wato ku kenan da kuke neman samun gurbi a gwamnati a shekara mai zuwa, da kuma ita kanta gwamnatin mai ci. Me za ka iya cewa kan yanayin da ake ciki a halin yanzu?
To, alhamdulillahi, abin da zan iya cewa akan yanayin da ake ciki, sai dai in yi wa 'yan Najeriya jaje, musamman halin da suka tsinci kansu, wanda a haƙiƙanin gaskiya irin mulkin da Tinubu yake, da ya zo a baya lokacin da aka aiko annabawa, ina mai tabbatar ma sai sunansa ya fito a Alƙur'ani saboda tsantsar zaluncin da ake a wannan gwamnati. Ba na tunanin har Najeriya ta naɗe ba za a manta gwamnatin da ta zo ta zalunci 'yan ƙasa irin wannan gwamnatin ba. Ina so mutane su sani wannan gwamnatin ita ta zo ta cire tallafin mai. Da ta cire tallafin mai, me ya dace ta yi? Ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasa, abinci ya sauko, a yi kaza. To kullum haraji take ƙaƙaba wa mutane, kuma kullum ciyo bashi ake yi. An cire ma tallafi kuma an tafi ana ciyo ma bashi. Yanzu a halin da ake ciki, yadda fa ake cinikin akuya, ake cinikin rago, a mulkin Tinubu fa haka ake cinikin ɗan adam. A taya miliyan 10, 20 albarka, haka fa ake cinikin ɗan adam, kuma babu abin da ya dame su. In ka ga yadda suke mai da hankali, gwamnatin Tinubu, yadda suke mai da hankali wajen ƙoƙarin tozarta 'yan adawa da ƙoƙarin su ga bayan 'yan adawa, da haka suka ɗau mahimmancin harkar tsaro, da yanzu ina mai tabbatar ma Najeriya da ta samu tsaron da duk ƙasashen Afirka ba inda ya kai mu tsaro.
Amma ka ce misali ba bai dame su ba wannan matsala, duk da irin matakan da suke bayyana cewa suna ɗauka, ba su isa ba ne ko kuwa kake gani?
Ai ba wani mataki da suke ɗauka sai na ƙarya. Duk wani abu da zaka a yanzu ba, ina so in gaya ma, a yanzu a tsarin da ake ciki a gwamnatin Tinubu yau, ina so da wace yanzu ko a gwamnati na gwamnatin Tinubu, duk wanda zai zo ya kare ma Tinubu bai isa ya zo ya kare ma Tinubu ba, sai dai da ƙarya da shirme. Amma shin tun zuwan Tinubu wani aiki aka ƙirƙira zuwa yanzu a wannan maƙudan kuɗaɗen da yake ciyo bashi zuwa yanzu? Babu. Sannan na biyu, mutanen da ake kamawa ake kashewa, wanda yau Najeriya har ta kai lalacewar da janar na soja za a kama a ci mutuncinsa, a keta masa haddi, a ɗauki rayuwarsa. Sojojin da suke ba mu tsaro, wanda ko tafiya kake in ka ga junction na sojoji ranka hankalinka zai kwanta, to su kansu sojojin ba su fita daga cikin matsalar tsaron da ake zuwa suna zaune aina iya zuwa a afka musu a ɗauki rayukansu duk a wannan gwamnatin. In ka ga gwamnatin Tinubu ta ɗau mataki yau, ka samu wani ya zagi gwamnatin, ƙasa da awa 24 za a kamo shi. Amma yau ɗan ta'adda yana live a TikTok, duniya tana gani, yana kuma kafa sharaɗi, yana abin da ya ga dama, kuma wa'annan mutanen duk suna gani, saboda su a ɗabi'arsu ba abin su ya shafa ba. Yadda za su zo su gallaza wa talakawan Najeriya, su gallaza wa al'umma, wannan shine tsarin gwamnatin Tinubu. Ina so mutane su san cewa babu inda ake kashe rayuka a Najeriya ko a Siriya sama da Najeriya. Zamfara fa ta zama matattarar zub da jinin ɗan adam. Maiduguri ana yi, hanya Abuja ana yi. Ɗan adam ya zama kamar ɗan adam ya zama kamar ran kiyashi, haka fa yake faruwa a wannan gwamnatin. Kuɗin dukiyar Najeriya kuma ta zama kamar ta gado, haka suka ɗauke ta.
Shi yasa tsarin da Tinubu ya yi yana wani tsari ne na baya so ya shiga zaɓe da 'yan adawa. Saboda ya san bai aikata abin arziki ba. Ya san ba shi da abin talla, ba shi da abin da zai zo a yi talla. Shi yasa muke zargi yana amfani da kotuna. Yadda za a zo a kashe gwiwoyin 'yan jam'iyyan hamayya. Muna so mu gaya masa, wallahi, wallahi a wannan karan wajibi, ko yana so, doka ce ta kawo shi, kuma ko yana so ko baya so, wallahi lokacin Tinubu ya ƙare, 2027 sai ya tafi.
Yanzu da wannan kalaman da kai na misali ƙwarin gwiwa, me yake baku ƙwarin gwiwar cewa za ku iya kada shi shugaba Tinubun da yake kan mulki a yanzu haka, ko kuma kuna neman gwamnati, duk da irin ƙalubalen da suke gaban ku?
Ai abin da yake muke mu, abin da tsarin nan da mai girma Atiku Abubakar aka ɗauko, aka zo aka haɗe yadda za a ceci ƙasar. Tsari ne da yake yi ba don kansa ba, don al'umma. Kuma alhamdulillahi talakawan Najeriya sun gamsu da wannan tsarin da aka zo yadda za a kori Tinubu. Domin a yanzu ina mai tabbatar ma, in APC kake, in APGA kake, in PDP, duka kowa ya yadda cewa a kori Tinubu. Duk ɗan APC da kaji yana cewa sai Tinubu, sai Tinubu, wani taƙiya yake. Wani kuma dama ci yake. Ka san a mutane ma akwai azzalumai. Su sun ci sun yi nak, ba sa tunanin rayuwar al'umma da rayukan da ake kashewa da talakawan da ake rasawa. A yanzu Najeriya ka sani cewa ɗan ta'adda ne zai hana mutane noma. Ɗan ta'adda zai hana mutane noma. Shi yake da ƙasar. Ɗan ta'adda shi zai yanka ma, akwai inda ɗan ta'adda ne zai yanke hukunci ga abin da za a bashi, sannan 'yan garin su yi noma, kuma wai da gwamnati, kuma wannan gwamnatin ita za ta ce tana samar da tsaro. A ina? Wa take bawa tsaro? Ƙarya ce harkar tsaro da suke magana, kansu da kansu dai suna bawa tsaro. Yau in wani ya zaɓi Tinubu, a ƙasa da awa 24, kwana 2 sai kaga an kama shi. Kuma ina so in gaya ma wani mummunan rashin adalcin da Tinubu yake da shi. Duk wanda kaga an yi tara-tara an kama, ɗan arewa ne. Duk wanda kaga an tozarta an kai kotu an ki sakinsa, ɗan arewa ne. Duk wanda kaga an yi wa wani hukunci babba, ɗan arewa ne. Shin gaba ɗaya mutanen arewa su ne ɓarayi? Shin gaba ɗaya mutanen arewa su suka taɓa riƙe wannan? Kaga wannan shi muke so mu yaƙa. Mu muna so a zo a yi gwamnatin da za ta haɗa kan Bayarabe, Inyamuri, Bahaushe, duka wannan ƙabilun, domin dukkansu 'yan ƙasa ne kuma suna da 'yanci, kai musu adalci. A fa yankin Tinubu ya zo, akwai titi guda da aka ware wajen tiriliyan 10, wanda duk duniya ba a wani taɓa wani titi mai tsadar wannan titin ba.
Yanzu kafin mu zo kan wannan gabar, misali, ka yi bayanin cewa kuna ikirarin cewa kowa ya yarda a kawar da shi gwamnatin Tinubu. To amma kuna ganin tafiyar za ta yiwu a haka, duba da cewa masana sun nuna cewa dole fa sai an samu haɗin kai a tsakanin ɓangaren hamayya, wanda kuma ɓangaren hamayya ana ganin kamar a rarrabe yake? Misali, shigowar su Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso a cikin jam'iyyar ku kuma suka fita. Wannan ba zai iya ba ku baraka ba?
Mu ba wannan, ai akwai mutumin da da zamansa a cikin ku yayi gwamnati aiki, gwara ya fita gefe. Ku tabbatar ba a ce Kwarai da gaske, akwai wanda muke zargi shigowarsu cikin ku aiki za su yi wa gwamnati, gwara su fita.
Ya gwamnati aiki kamar ya?
Ai yanzu maganar ake faɗa ne tsakanin ɓarawo da mai kaya. Faɗa ne tsakanin mutumin da aka cuta da wanda aka cutar. Faɗa ne tsakanin talaka da wanda suka zalunce su. Ai ba zancen haɗin kai, zancen haɗin kai yana wajen 'yan dangwale masu zaɓe, kuma ba wanda zai zo ya zaɓen ma Tinubu, domin sun yadda cewa ba mutum ne da za ka zaɓe shi wanda zai zo ya taimake ka ba.
To amma
Yanzu fa duk wannan matsar da Tinubu yake mana, yana fa da sauran buƙata. Ran da buƙatar Tinubu ta ƙare, ya kake gani?
Waɗannan mutanen da kake cewa misali kamar shigarsu ko fitarsu bata dame ku ba, suna da magoya bayan su fa. An yi ittifaki kuma suna da tasiri musamman a wasu yankuna a Najeriya.
Ai tsaya ka ji, duk yadda ka kai da son haɗa kai, in ka janyo mutum, ka janyo mutum bai zo ba, to ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi da shi. Ka janyo mutum, ka janyo shi, duk abin da duk wata lallaba da za ka yi wa mutum ka yi. In mutum ya kauce bai yadda da wannan tsarin ba, za ku rungumi tafiyar ku. Kuma ni yanzu ina so in tabbatar ma cewa ɗan APC da yake APC, Atiku za su zaɓa. Kaso 80 ɗinsu.
Me yasa ka ce haka?
Ai duk mai hankali ba zai zaɓi Tinubu ba.
Duk wanda kaga ya zaɓi Tinubu kuma talaka ne, in ka kai shi asibitin mahaukata, wallahi ajiye shi za a yi, sai an ba shi magani, za a ce kwakwalwarsa ba. Yau zuwan Tinubu kan zuwan Tinubu shinkafa buhu bai fi 20,000 ba, yanzu nawa ake siyan sa? Litan man fetur ₦200 ce, a yanzu nawa ake siyanta? Gas kan zuwan Tinubu yanzu nawa ake siyansa? Mu gaya wa kanmu gaskiya, da me za ka yi tallar Tinubu? Babu. Duk abin da za ka gaya wa Tinubu, na farko Tinubu ɗan siyasa ne mai ƙabilanci, ɗan siyasa ne da muke zargi babu abin da yake so sama da dukiyar al'umma. In har za a fitar da a cire tallafin man fetur, kamata ya 'yan ƙasa su ga aiki a ƙasa. Bayan an cire tallafin mai kuma aka tafi ƙasashen waje ana ciyo bashi, yanzu ana bin Najeriya sama da tiriliyan 100. Gaya min me ake da kuɗin? Mu muna zargi an ware kuɗin ne domin a zo a yi kamfen, a saci na sata, a ɓoye na ɓoyewa, kuma a fito da su a zo a yi kamfen. Don haka muke kira ga al'umma, duk wanda ya zo ya kawo muku kuɗi, ku karɓa, kuɗin ku ne, amma ku yi masa hukunci da kuɗin.
Yanzu banda waɗannan zarge-zarge da kuke yi wa gwamnatin shi shugaba Tinubu, wace hujja kuka riƙe na cewar al'umman misali in zaɓen ya zo su zaɓe ku?
Eh to, ai abin da muka yarda da shi.
Misali shirin da kuke yi ku a cikin jam'iyyar ta.
Ai akwai shirin da ba za ka fito ka bayyana shi ba. Amma mu abin da muka gamsu da shi, muna tare da talakawan Najeriya, kuma talakawan Najeriya suna tare da mai girma Atiku Abubakar, domin duk Najeriya ta yarda shi kaɗai ne ɗan takara na shugaban ƙasa.
Duk Najeriya.
Duk Najeriya cikakken ɗan takarar shugaban ƙasa shi ne, wanda shi ne in ka zo yankin Arewa ba shi da matsala, in ka je yankin Yarbawa ba shi da matsala, in ka je yankin Inyamurai ba shi da matsala, in ka je yankin Niger Delta ba shi da matsala.
Kana nufin duk a wannan guraren ya samu karɓuwa?
Ba inda mai girma Atiku Abubakar ba shi da karbuwa, kuma dama mu abin da muke buƙata a samu mutumin da ba zai kabilanci ba, ya zo ya haɗa kan kabilun Najeriya. In aka ci gaba da zama ana kabilanci, ba yadda za a yi mu zauna lafiya.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya fafata a zaɓen 2023 da ya gabata. Me kake ganin ya bashi matsala?
Ai shi ita harkar zaɓe, wasu abubuwan an yi kaci baka ci ba kaci, amma muna so mu gaya wa mutane yadda kowa ya sha wahala, da talaka da mai kuɗi. Jinjiri yau in aka haifa, in ya fara wayo ya san a mulkin Tinubu ake, domin baya samun cikakken nonon da zai sha. A yanzu maganar da ake, to duk sanda ka ce ka kai mutane makura, ba su da wani iko, ba su da wata dama da doka ta ba su dama ta ranar zaɓe ce, to wannan ranar shi ne ranar da za a yi wa Tinubu hisabi. Shi yasa kaga duk a firgice ya hana jam'iyyun adawa su motsa, saboda yana tsoron shiga zaɓe. Duk ɗan siyasar da kaji yana tsoron shiga zaɓe, ai bai aikata abin arziki ba. In ka yi wa mutane abin arziki, dan me zaka dinga jin tsoron shiga zaɓe? Dan me zaka damu da shiga zaɓe?
Ka ce yana tsoron shiga zaɓe, duk irin shirin da yake yi, kaga a jiya ma ya sake zaɓar mataimakin shugabansa, mataimakinsa na yanzu a Kashim Shettima, domin su ranka ya tare a 2027.
To ai shi da ma zama ya ɗauki matarsa mataimakiya ko sheyi. Domin tun da Kashim Shettima ya zo, gaya min wani aiki ya yi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. In ka ga Kashim sai wajen gaishe-gaishen mutuwa. Abin da fa Kashim kenan a matsayinsa na mataimaki. Ai na gaya ma cewa gwamnati ce da take da son rai, da take da ƙabilanci, gwamnati ce kuma da mutanenmu, abin da zai baka mamaki, da mutanenmu namu namu da su ake amfani. Kuma arewar ake kassarawa, kuma da mutanenmu ake amfani wajen kassara wannan arewar. Don haka mu muna kira ga al'umma da matasa mu buɗe idonmu, kuma muna gode wa musamman mutanen da suke APC, wanda da yawa suna gaya mana su ba mahaukata ba ne, ba yadda za a yi su zaɓi Tinubu. Suna da ɗan takararsu a gwamna, kuma sun yadda a takarar shugaban ƙasa ba za su zaɓi Tinubu, domin sun yadda Tinubu ba alheri ba ne. Sun yadda Tinubu ya zo ya kawo yunwa, sun yadda Tinubu matsalar tsaro ta zo ta yawaita. Yara a sace yaro, a sace yarinya, a sace jinjiri, a fito 'yan ta'addan suna duka, amma gwamnati bata iya ɗaukar mataki ba. Wannan wace irin gwamnati ce?
To mu sako ƙasa ƙasa saboda yanayi na lokaci. Duka dai a shirin tunkarar 2027 ɗin, Me za ka iya cewa kan irin ƙananan ɓaraka haka, ko wasu ma ba za mu kira ta da ƙanana ba, duk da dai an ce mai ɗaki shi ya san yadda ke masa yoyo. Irin ɓarakar da ake samu na wasu da 'yan cikin jam'iyyar taku suna ficewa daga ciki wanda suna da wani tasiri a wasu yankunan nasu suma, ko kuma sun san cikin gidan jam'iyyar taku. Me za ka iya cewa kan wannan? Ba zai ba ku matsala ba?
Ita
Misali, a baya-bayan nan Dr. Aslam ta fice daga cikin jam'iyyar ta kuma sha alwashin ganin cewa sai Tinubu ya zarce a 2027.
Wato a gaskiya ban so na tofa komai a kanta ba, tunda yara daidai da ita sun yi magana, amma ina so mutane su san cewa duk sanda wani yake tare da kai ya tafi, a adalci kai masa fatan alheri. Ba mu san me ta hango ba, wanda ni dai na san cewa duk mutumin da yake Zamfara, ko yau yanzu daga gidanku in za ka ce wa mahaifiyarka za ka tafi Zamfara, za ta hana ka, saboda tana tunanin kana zuwa za ta ji labarin an sace ka. Ba inda suke cikin haɗarin rayuwa, suke cikin masifar rayuwa, suke cikin ƙuncin rayuwa, wanda zaman Zamfara, wasu yankuna na Zamfara, wallahi gwara ka tafi inda ake yaƙi, Syria ko Afghanistan, ka zauna, sai ka fi kwanciyar hankali, saboda matsalar tsaron da ta dabaibaye jihar, dole ka tausaya musu. To tunda akwai abin da aka gani a APC a je, wannan wani abu ne daban, amma ina so in tabbatar wa da mutanen Najeriya a yanzu gwamnatin Tinubu ta mai da hankali, duk wanda ya iya cin mutuncin mai girma Atiku Abubakar, in ya je gwamnatin Tinubu zai samu kujerar zinari, zai samu kayan aiki, domin suna da kayan aiki fal. Duk yaran da zaka ga ana amfani da su, in dai ka iya zagin Atiku zaka samu kuɗi a gwamnati, wanda kuɗin nan ni da suke ba wa mutane da ashararai da karuwai da yara marasa sana'a, da shi suka tallata suka ajiye, suke ƙoƙari yadda za a magance matsalar Najeriya, da yanzu an samu matsalar tsaro. Amma ba su da wani aiki, su a matsayinsu kawai a samu wanda ya iya cin mutuncin Atiku ita ce zallar siyasa, ita ce samun kuɗi a wajensu, shine za su taimake ka. To daɗin abin, duk sanda mutum ka ji ya yi magana akan Atiku ko ya soki mai girma Atiku Abubakar, ka je ka bi mai al'umma suke gaya masa a ƙasan magana. Wannan ita ta nuna cewa shirme ake, ɓata lokacinsu suke. In so suke su yi gyara, su zai su gyara matsalar tsaro. In so suke a zaɓe su, su zo su gyara matsalar tattalin arziki. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
A gaba ta ƙarshe, ita Dr. Aslam ta yi zargin cewa an misali an nuna mata kamar ko wani abu na rashin jin daɗi, ba a mutunta ta ba, ba a daraja ta ba, shi sa ta bar wannan tafiya ta ku. Ta yi zarge-zarge da dama kuma. Me za ka iya cewa kan haka?
Eh to ai shi duk ɗan adam in yayi kuka ya faɗi wata magana, ta yiwu yana yi ne domin inda zai je ya samu dama su karɓe shi. Na gaya ma a yanzu duk wanda yake son ya samu dama a gwamnatin APC, to ya je ya iya zagin Atiku ko ya ci mutuncin Atiku.
Kana zargin ita ma wannan layin take?
Ni dai kawai abin da na gaya ma kenan. Ta tafi kuma akwai abin da nake so in gaya wa mutanenmu 'yan siyasa. Duk wanda yake so alƙiyamarsa ta tashi, duk ran da ka bar wani gida ko na siyasa ko a ma'amalar rayuwa, to ku wa juna fatan alheri. Amma da ka san da ka fara magana ka ce za ka yi tone-tone, to inda za ka je ma tsoron ka za su ji.
Ta yi zargin cewa fa sanda ta fice ma ɗin nan fa ba a mata fatan alherin ba.
To ai yanzu ni da ne magana ai ne fatan alheri.
Ka wakilce ku kenan?
Ba wakilta, ai duk sanda aka ce ma mutum ya zo ya baka gudunmawa ya tafi, sai kai masa fatan alheri. Amma shin me ya zo daga baya? Don haka ni na gaya ma wannan maganar, yara sun yi magana daidai da ita, bai dace in tofa albarkacin baki ba, ita ma muna mata fatan alheri. Amma muna so mu gaya wa mutane mu abin da yake a gabanmu da kuma 'yan midiyan mu muna gaya musu. Ba ma buƙatar faɗa da kowa. Abin da yake a gabanmu shine yadda za a ceto Najeriya, a ceto talakawa su fita daga cikin wannan masifar da gwamnati ta jefa su. Wannan ita ce take damun mu, kuma ita ce take damun mai girma Atiku Abubakar, halin da ƙasar take ciki. Kai ka sani talaka baya iya ci sau uku a rana. Kai ka sani yunwa tana kashe al'umma. Kai ka sani matsalar tsaro ta zo ta baibaye Najeriya.
To yanzu menene saƙonka na ƙarshe ga magoya baya?
Saƙona na ƙarshe ga magoya baya, muna yaba musu yadda suke ƙoƙari. Wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Wasu duka suna yi ne ba wai don kawai mai girma Atiku Abubakar ba, domin su taya shi wajen ceto Najeriya daga halin da suke ciki. Don haka muna gaya musu cewa wannan lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai daraja da za mu yi aiki, kuma lokacin zaɓe in ya zo za mu yi zaɓe, za mu kasa, za mu tsare, za mu raka. Duk wanda ya taɓa sai ya ji mu. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.